Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Maraba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na yau. Babbar matatsar ruwa ta Sansha da ke ƙasar Sin, ko kuma Three Gorges Dam a Turance, ta zama tashar samar da wutar lantarki bisa ƙarfin ruwa mafi girma a duk duniya baki ɗaya. Inda a yanzu haka take amfani da fasahohi na zamani haɗe da tsarin shawo kan bala'in ambaliyar ruwa tare domin tinkarar wasu matsalolin bazata, musamman ma a lokacin da muke cikin matsanancin yanayi. Babbar madatsar ruwa ta Three Gorges da ke lardin Hubei a yankin tsakiyar ƙasar Sin ta nuna shaida akan babban ƙarfin da ƙasar take da shi wajen gina tashar samar da wutar lantarki bisa ƙarfin ruwa. Kana baya ga samar da wutar lantarki, babbar madatsar ruwan tana kuma taka muhimmiyar rawa a fannin shawo kan iftila'in ambaliyar ruwa. Sakamakon yawan faruwar matsanantan sauye-sauyen yanayi a 'yan shekaru nan, ana ƙara samun buƙatar ɗaukar matakai don tinkarar matsaloli yadda ya kamata kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Domin ƙara yin hasashen halin ruwa da ake ciki, babban kamfanin Three Gorges ya ƙirƙiro tsarin sa ido a kan yanayin ruwa mafi girma a ƙasar Sin don tattaro alƙaluma lokaci-lokaci. Kazalika, babbar madatsar ruwa ta Three Gorges tana shirin amfani da wasu sabbin fasahohin zamani don tattaro alƙaluman da ke sauyawa a kodayaushe daga ainihin halin da ake ciki.